إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, wannan tambihi ne game da wato sanin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajen al'ummar musulmai. Da farko za mu ɗan ji kaɗan daga cikin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajen Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki a cikin Suratu Sharhi, Alam Nashrah, aya ta 4, Allah ya ce: "Wa rafa'ana laka dhikrak", mun ɗaukaka ambatonka. Hakika duk wanda yake duniya a yau ya san Allah ya ɗaukaka ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda baya ga shi Ubangiji a duniya ba wanda ake ambato irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, wato shine shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga cikin manzannin Allah. Abu na uku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa. Wato daga kan shi babu wani annabi da za a sake aikowa. Sannan kuma a cikin annabawa yana ɗaya daga cikin annabawa guda biyar waɗanda suka fi kowaɗanne daraja. Sannan abu na huɗu, a cikin su annabawa biyar ɗin shine kuma shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, Allah Maɗaukaki ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya da aljannunsu. Ba a taɓa samun annabi da aka aiko shi ga mutane gaba ɗaya ba ma. Ana aiko annabi ne zuwa ga mutanensa, 'yan ƙabilarsa, amma shi an aiko shi ga mutanen duniya ne gaba ɗaya, kuma bai tsaya nan ba, har ma da aljanu gaba ɗaya. Sannan abu na bakwai, shine mafificin halittar Allah gaba ɗaya. Duniya ta ittifaki akan cewa duk abin da Allah halitta, wato babu wanda yake darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na takwas, Allah Maɗaukaki yana masa salati da kansa, mala'iku suna masa salati. Aya ce a cikin Suratul Ahzabi, aya ta 56, Allah yana cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi." Allah da manzansa suna yi ma Allah da mala'ikunsa suna yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam salati. Sai aka kira muminai aka ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu", ya kun da kuka imani, to kuma ku shiga cikin sahu, kuma ku dinka masa salati, kuma ku dinka masa sallama. Wannan ya ma'ana wanda ya ma Annabi salati guda ɗaya, Allah Maɗaukaki a ɗauki alƙawarin zai masa salati 10. Kaga wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Sannan abu na tara, Allah Maɗaukaki ya ba shi al-maqamal mahamud, wato tsayawa a matsayi na ceto a ranar tashin alkiyama. Sannan kuma abu na 10, al'ummarsa, mu al'ummarsa, mu ne a cikinmu wanda Allah ba mu rahama, Allah ya samu na ciki, za su zamanto su suka fi kowa yawa a cikin gidan aljanna. Wannan manakib kenan, darajoji guda 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su daga cikin darajojin da yake da su a gurin Allah. Mun tsakuro ne dai mun faɗa. Sannan matsayinsa wato a gurin wato mala'iku, mala'iku suna girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mala'iku suna yi al'ummar sama istighfari, suna nema masa gafara. Kan gwani ba karamin daraja ba ce tasa da mu ma ta shafe mu.
muka shiga cikin mala'iku su rinka nema mana gafara gurin Allah. Matsayinsa a wajen sauran annabawa: na ɗaya, annabawa duk sun yi imani da cewa shi ne mafificinsu gaba ɗayansu, kuma annabawa sun imani da cewa shi ne shugabansu gaba ɗayansu. Matsayinsa a gurin muminai: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gurin muminai, na farko, Allah ya ɗora mana wato haƙuƙuwa nashi a kanmu. Na farko shine sonsa. Son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ibada ne. Idan aka ce so, a zuci ne ake so a yi. Duk abin da ake so a cikin zuciya ne. Da ana so a cikin zuciyarka ka ji ka fi son sa fiye da iyalanka, ka fi son sa fiye da iyayenka, ka fi son sa fiye da mutanen duniya gaba ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana riƙe da hannun Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ji daɗi, sai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ya ma'aikin Allah, na fi son ka fiye da kowa in ba ni kaina ba." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, wato imaninka bai cika ba har sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son kanka, kake son iyayenka, kake son mutanen duniya gaba ɗaya. Kun ga ashe a zuciya sai ka ji ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda yake son kowa. Abu na biyu shine girmama shi. Girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ibada ne. Yaya ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama? Domin duk abin da aka ce ibada ne, to ba wai kai zaka yadda kake so ba. Abin da ya kamata mutane su sani kenan. Yau idan ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana girmama shi, za ka faɗi wasu kalmomi game da shi, to ba wai kai za ka faɗi abin da ga dama ba. Kalmomin sai sun dace da yadda Allah yake so. A nan ya kamata jama'a su lura sosai. Ko me za ka faɗa sai ya dace da abin da Allah yake so. Wannan shi Annabi sallallahu ya faɗi wannan da kansa. Mutanen zo suna zububuta shi, ya ce dai kadda ya ku faɗi abin da Allah baya so. To saboda ibada ne, ita ibada saboda sai an yi jagora a kanta. Me ake nufi da girmamawa? Girmamawa shine wato ganin girma na da kwarjini na wanda kake so. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin girmama shi shine kar a kira sunan shi, a kira shi da suna na manzon Allah ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin girmamawa. Yana daga cikin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama girmama zancensa. Idan an ce ga maganarsa, to ka dinga jinta da girma, ka dinga jinta da girma. Ga misali ga Imamu na Malik, saboda girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato baya tafiya da takalmi a cikin garin Madina. Haka yi rayu. In baban ɗaki zai shiga ba, Imamu na Malik in zai ta tattaki a cikin garin Madina, zai ce ba na taka ƙasar da manzon Allah sama yake kwance. Haka idan yana karatu na hadithi, sai ya yi shiga mai kyau, ya yi kwalliya, zai ce zan je in karanta hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ya isa ma nan girmamawa. Wata rana Imamu na Malik yana karanta hadithi, sai kunama ta harbe shi. Bai yanki karatun hadithin ba, ta sake harbinsa, ta ta harbinsa. A wani faɗin an ce ta harbe shi ya kai sau 12, amma sai da ya kai ƙarshen hadithin, karanta hadithin, sannan ya ce ku duba nan gefen, akwai abin da ƙwaron da yake cizo na. Aka duba ga kunama ce. Ya ce ya ke kunama, ke ce kike tsammanin in yanke maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi saboda ke? Kaga wannan shine ma'anan girmamawa. Ka dinga ganin girman abin da ya shafe shi, ka dinga ganin girman abin da ya faɗa.
To sai na ukun su, wanda shi fi kowanne girma, shine ta'atuhu. Abinda Alkur'ani ya zo da shi kenan, shine maganar ta'atuhu, yin biyayya. Kuma mu shine abin da ya gagare mu. Za ka ga mutane sun ce maka suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana girmama takalminsa, har ana ce takalminsa, har wasu na cewa takalminsa ya fi kowa. Duk kaga cikin girmamawa ne. To amma inda gizo yake saƙa shine yi masa da'a. Ana yi masa da'a, in ya ce a yi za a yi, a bari za a bari. Wannan shi fi komai muhimmanci. Ana kwaikwayo da sunnar shi, ana ɗabbaka sunnar shi, mazanmu da matanmu. In an ce wannan haka Annabi sama yake, yana barin gemu, yana ɗage wando da sauransu, muna kwaikwayo, to kaga shine cikakken so. In za ka aske gemu, ka take wando, ka fito kana ce kana son manzon Allah sama, kuma baka koyi da shi, baka sha'awan sunnar shi, kaga wannan so din ya zama a baki ne kawai. Sannan abu na biyu da yake nuna ba mu cika cikin masoya manzon Allah ba shine rashin yaɗa sunnar shi. Wani malami yana cewa an dai kuna son manzon Allah sama, to ku dinga yaɗa sunnar shi a cikin iyalanku, a cikin ƴan uwanku. Duk abin da wani zai yi, ku ce Annabi ba haka yake ba. Wani zai ci abinci da hannun hagu, ka ce ba haka manzon Allah yake ba. In dai shi masoyin annabin ne, to zai aiwatar da abin yadda Annabi yake so. Wani zai sha ruwa, ya riƙe buta kofin ruwa da hannun hagu, ka ce manzon Allah sama ba haka yake ba, ko manzon Allah ya hana. A nan ne za ka gane son mutane da baki ne ko son su na ɗabbaƙawa ne. Wani daga cikin manyan malamai, jama'a suka same suka masa tambaya, suka ce, "Allah gafarta malam," na mata sunan shi ne, babban malami ne, "mun lura cewa idan mun yi addu'a ba ma a samun biyan buƙata, me yasa?" Sai ya ce, "Ta yaya za ku samu biyan buƙata?" Wannan malami ne muke magana ya yi shekara 600 da wani abu a rayuwarsa a duniya, amma ka ji abin da yake gaya musu a wannan zamani, ba ma na yanzu ba. Ya ce, "Ta yaya za ku ce Allah ya biya muku buƙatar ku? Kun ce kuna son manzon," daga cikin abu 10 da ya gaya musu, ya ce, "Kun ce kuna son manzon Allah, amma kuna kyamun sunnar shi." Ya akwai masu da'awar su masoya manzon Allah ne ko, amma ko me suke yi? Kuma suna yakan sunnar shi. To kaga nan tuka da warwara kenan. An dai kana son manzon Allah sama, to ai sunnar shi zaka dabbaka, sunnar shi zaka aiwatar. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da yake kan wato musulmai na nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba fitowa za muna waƙa, muna tsalle, muna ce mu masoya manzon Allah ne ba. A'a, a gani a ƙasa ko an ce da kare ana biki a gidansu, me ya ce? Eh, ya ce mu gani a ƙasa. Appearance naka, rayuwarka naki, a ganki mutahajjiba, kin sa hijabi, kin sa niqabi, kin yi sutura irin ta masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ko baki fito a baki kin faɗa ba, amma an kira mu ce ga masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar.
Idan ka tsaye da gemun ka, ka ɗage wandon ka, yi sutura irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana zikirori, kana tasbihi irin yadda Annabi ya koyar, baka kare kare ko rage rage a ciki, to haka sai mu ce ko baka fito a baki ka faɗa ba, sai mu ce ga masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da haka ake nuna zahirin soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin masoyan shi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.